أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله، عليه من الله أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode ma Allah wanda ya sake dawowa da mu zuwa ga wanga wuri mai albarka. Salati da sallama cikakku bisa ga ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tare da malamin namu, shahararren malamin wanda kuka san shi da suna Sheikh Muhammad Awwal Alhassan Abdallah Alhafiz, da ke ba mu karatu, ko ya saba ba mu karatuwa. Hawa yau karatun da muke kai, muna kan tarihi ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, son ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A karatu da malam ke ba mu, kana ga ya bari mun kara samun nasuwa, muka kara son ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta haka mun so malam, kamar yadda muka saba, bayan mun ji wasu ayoyi, she a ci gaba da ba mu karatu, mu kara samun nasuwa, mu kara son ma'aiki. Insha Allah, Sheikh, falyatafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب، فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون.
الله أكبر.
بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم، تشابهت قلوبهم، قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا، ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام ala rasulillah. اللهم صل وسلم على سيد الخلق محمد بن عبد الله، عليه من الله أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد، أيها الأعزاء الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau wata na Sha'ban yana kwana 12, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam daga ƙasar nan na Makka zuwa farfajiyar ƙasar Madina ya yi daidai da shekara 1442. Mun hadu za mu yi karatu kamar da muka saba yi, da fatan Allah ka tarshe mu, sa'an ne muna muwafaka ya samu dace da daidai. Ya ku al'umman musulmi da ke sauraron mu yanzu ko nan zuwa gaba a cikin lokuta da Ubangijin Allah zai sa ku samu kanku kuna tare da gama maganganu duka, Allah ya ma rayuwar naku albarka kuma ya sa zama ne na rabon aljanna wanda yake kun yi. Allah sa mu kare lafiya. To za mu koma zuwa ga Malam Fuad mu ji abin da ya zo mana da shi na shirye-shiryen yau insha Allah ta'ala.
To Sheikh, a gurguje saboda ƙarancin lokaci, yau lokaci kamar lokaci ya dan ƙwace kadan, Sheikh.
Na'am.
Jiya mun ji sosai karatu inda sahabai suka nuna soyayya ga ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, yana yiwu mutum kuma yanda kake ji yanda sahabbai suka so manzon Allah, ka yi kamar da ka try wani abu haka.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah. Da dama amfanin karatun kenan. Duk ababa da muke ainihin bayani a kai, muna bayani ne domin mu ma mu zamo irinsu bisa kan hanyoyi da suka bi suka samu wannan ɗaukaka. To shi yasa ababa da muke korowa ba ana korowa ne zakin baki ko ka ji daɗin tarihi da ya wuce ba, ana gaya maka ne don kai kuma ka ɗauki irin waɗannan matakaiya. Shi yasa muka ce idan abu ya hadu, misali abu biyu, ga ainihin soyayyen manzon Allah a bisa ga kan ka nuna farin ciki kan haifuwan shi da aka yi, ko kuwa a'a, ka nuna ainihin aikacecceniyan aiki da manzo alaihi salatu wassalam ya aikata, to nan she ka bar batun haihuwansa, she ka aikata aikacecceniyan abin da manzo alaihi salatu wassalam ya aikata. Shi yasa muna kawo misali duka, she mu kawo misalin sahabbai, sannan mu kawo misalin shi karan kansa manzon Allah, sannan mu kuma kawo misalinsa kuma daidaikun mutane da har ya kai waɗanda jiya jiyan ga suka bar mu, da mu kuma irin abin da za mu yi don mu kare lafiya. To shi sa bisa kan wannan nake ce ma al'umma, wannan karatu ina son a lura da mu kai ƙwarai, domin nan zuwa gobe jibi, gobe da ba za mu kare ba, zuwa jibin Allah ya yarda za mu kai ƙarshe magana mu bisa kan soyayyen manzon Allah. Kuma ya kamata kowa ya sani, in dai baka so manzon Allah ba, baka son Allah. Amma son ka manzon Allah, to lalle kai masoyin Allah ne. Son ka da Allah akwai rabo, kiyama zai yi kyau. To shi yasa nan batun soyayyen manzon Allah ya wajaba a kanmu, mu aje komin shi dilla-dilla don a gano. Girmama manzon Allah son manzon Allah ne, rashin girmama shi son manzon Allah ne. Defending manzon Allah son manzon Allah ne, rashin defending shi rashin son manzon Allah ne. To wannan shine abin da ya kamata ya zo. Kamar da na ba da labari cikin kwanuka da suka wuce a lokaci da muke kamar kwana 14, na ce wasu mutane sun samu labari a lokacin da aka ce an yi ma wanda ya zargi manzon Allah hukuncin kisa a Najeriya, sai suka ce alkalin nan ya yi zafi ƙwarai, me yasa zai yi abin nan a ce a kashe shi? To yanzu cikin karatunmu bisa kan son manzon Allah mun fahimci kamar ashe mutumin nan bai yi zafi ba. To she ka kamanta wannan, in magana ya zo irin wannan, ko da aka yi wanda bai dace da manzon Allah ba, to ka gano kamar ashe kai wasa in ka support wanda ya yi maganan banza kan manzon Allah, to kai da shi duka kun zamo ɗaya. Ya kamata ka support waɗanda ke fama don a kare wanda ya yi ma manzon Allah zarafi. To shi yasa daga nan jiya bayani ya kai muka gano kamar lalle kam son ma'aiki alaihi salatu wassalam ya kai ya bari waɗannan sahabbai duk abin da manzon Allah ya ce a aikata ya zama musu dole, tilas su aikata ko da ya saba ma abin da suke so. Shi muka ba ku misali kamar Nana Fatima ta zo wurin ma'aiki alaihi salatu wassalam, ta zo wurin Abubakar Siddiq bayan mutuwan ma'aiki alaihi salatu wassalam, ta ce, ya Ababakar, ya kai Abubakar, na zo kurum gadon babana nike so, gadon manzon Allah. Abubakar ya ce mata, babanki ba daidaikun babanni ba ne, baban kowa ne. Shi yasa ya ce mana in ya mutu abin da ya bari ba na gado ba ne, sadaka ne, a wasar kurum. Kada a yadda jininsa ya ci wani abin da shi ya mutu ya bari. To daga nan kaga akwai abin da zai fito nan. In Abubakar ya ce, oh, tun da annabi ya mutu, wan kuma ai diyan shi ne, shi yasa bari in doki in bata. To nan bai son manzon Allah, domin bai yi aiki da maganar manzon Allah ba. Yasa da Ali ya zo ya ce, mun san kaman lalle kan kai mai daraja ne, annabi ya aje ka ma'ajin ƙololuwa bisa kan mu duka, domin dace da kake dacewa da cikin ababa da yake tun yana da rai, kuma ya san haka za ka yi bayan baka. Shi yasa bisa kan wannan, ya kai Ababakar, amma ai cewanmu manzon Allah babanmu ne, cewanmu manzon Allah kamar ni diyar rafanina ne, ai ya kamata ce cikin gadon shi ko da wani abu a doki a bani. Ya ce a matsayin sadaka? Ya ce a'a. Ya ce in dai ba a matsayin sadaka ba, to ka tabbatar cewa ba abin da zan baku cikin kuɗin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Amma kun ga kuɗin baban kun ga abin da yake yi da shi sannan ya mutu, shi no ni ma zan yi da shi. Kaga wannan shine soyayya, ka so mutum yana da rai, ka kuma so shi bayan ba shi. Ba kamar irin soyayyarmu na yau da kullum da mu da malamanmu ba, in muna son su yau, gobe shi kenan, in muna son su kan huska ne, in mun kau da kai, mu yi musu zagon kafa. Wannan ba soyayya ba ne. Ko a mu da kakanninmu, ko a mu da masu ikonmu, idan muna nan tare da su, she mu yi wani abu. No, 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 no. Ba haka ne kamata a ce an yi ba. Ya kamata rayuwanka ga malaminka ya zamo yana da rai kana so, baya da rai kana so. Haka rayuwanka da duk wanda ke gabanka, in kana da rai kana so, in baka da rai ma, in bai da rai ma baka so. Ma'ana in yana da rai kana so, in bai da rai kana so, kamar kan da sahabbai suka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa bayin Allah, shi na ce muku bal ma Umaru radiyallahu anhu, khalifa na biyu, shine wanda ya saranta arziki da yake wasarwa ma duniya. Bi ma'ana kowane sahabi yana da abin da ake bashi a cikin kason abin da musulunci ya tara, domin yawan arziki da taska wanda musulunci ya samu. Me ya faru? Abin da ya faru ne cikin rabon shi anin Abdallah dan Umar kenan, sahabin manzon Allah, khalifan musulmai. Dan Umar Abdallah da shi da Usama dan Zaid, dukansu darajansu ɗaya, don kuɗin dama ana bayar da daraja daraja. Amma shi Umar bin Khattab a matsayinsa khalifa, shi ya ba anin Usama kuɗi ya fi anin Abdallah. Shi Abdallah ya je wurin ubansa ya ce, ya kai babana khalifa, abin da nike so ne, ai Usama da ka bari ya fi ni cikin abin da ake karba na arzikin nan. Me Usama ya fi ni da shi? Usama fa bai fi ni da komar ba, mai yasa aka ba shi sama ga abin da ya kamata a bani? Ya kamata a ba mu duka ɗaya. Domin ban tunawa kamar akwai wani jihadi da Usama ya yi a lokacin da manzo ke da rai, ni Abdallah dan Umar ban yi ba. Haka ko ban tunawa kamar ubansa Zaid akwai wani abin da ya yi na alkhairi wanda kai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uban nasa ya fi ka ba shi. Umar ya ce masa, an yi haka ya kai dandana, amma ka sani, lakinnani ashhadu, amma ka gani ina shaida, anna abahu, kaga uban Usama Zaid, kana ahabbu ila rasulillahi min abika. She manzon Allah yana son shi yafi babanka. Wannan soyayya kurum daraja ne. Shi yasa da shi Usama ubansa Zaid ya fi ni Umar. Shi ke magana, amma kalla abadan, Zaid bai fi Umar bin Khattab ba. Amma Umar yana i'tirafi irin son da she manzon Allah ke son Zaid, yana ga wannan soyayya ya dara soyayyan shi Umar. To shi sa nan Zaid ya fi shi. To in dai Zaid ya fi shi, to dan Zaid kuma Usama annabi na son shi ya fi dan Umar kai Abdallah. Yasa na bashi darajan u'tiyat na arziki da ake rabawa, nashi ya fi naka. Ashe wannan na nuna mana, ya ku tattaran al'umman da ke sauraro mu, lalle kan duk abin da ma'aiki ya so, in baka so shi ba, baka son manzon Allah. In baka so manzon Allah ba, baka son Allah. Ashe son ka da abin da ma'aiki ya so, shi ma alama ne na son Allah. To shi sa bayin Allah, Bai yi ka ce kana son baba ba ka son diya, ko kana son diya ba ka son baba. A'a, tun da baba ya so diyansa manzo alaihi salatu wassalam, to duk abin da annabi ya so ya zamo dole mu so abin, don mu kare lafiya al'umma musulmai. Daga nan, ashahidu sadis, azabbu anhu sallallahu alaihi wasallam, shine ka dinga defend manzo alaihi salatu wassalam bisa ga kan dukkan wani abin da zai tabe shi na bacin rai. To alama ne da ke nuna kai kana son manzon Allah. Amma dan an yi ma manzon Allah kazafi, a yi masa ba daɗi, she zuciyanka bai nuna maka ba daɗi ba, to kai ba masoyi manzon Allah ba ne. Balle wasu suka tashi suna protest ko kuwa suna demonstration against abin da aka yi ma manzon Allah, she kai kana son ka ba da wani ra'ayi ko a sassauta ko a bari, to ka tabbatar kai ba masoyi manzon Allah ba ne. Don inda ubanka aka yi, da doronka ya tashi ya saya. Kai inda fatinka ma aka yi, da ka tashi ka yi zuciya. Kai inda kai don kanka aka rena, da ka tashi ka yi zuciya. To me yasa za rena manzon Allah ba za ka yi zuciya ba? Don ba ka son shi. Wannan shine jawabi gaba ɗaya. Shi yasa al'umman musulmai, azabbu anhu, defend manzon Allah da hana dukkan banza ya kusance shi. Fala muhibbatihi, lalle kan babu soyayyan manzo alaihi salatu liqadirin, ga wanda ke anin iko, bi ma'ana kana da iko a cikin son manzon Allah, za ka yi ka defending shi ko da ƙarfin tuwo, ko da ilimi, ko da rubutu, ko da halshi, ko da kallo, she baka iya kayi ba, to wannan baka son ma'aiki alaihi salatu wassalam. Don ya kamata ka tashi ka saya ma dukkan waɗanda ke anin kai kawo don su zuba ma manzon Allah wani guba, su ce musulunci da manzon Allah ya zo da shi ya zo ne da wuka, tilas ne ana kashe-kashen mutane. Ya kamata ka tashi ka saya. Rayuwar manzon Allah gaba ɗaya yaki da ke ciki 7% ne. Wannan yaki 7% kuma more than 70% duka annabi ya defend kanshi ne, bai je ya nemi ba, an takulo shi ne. Me yasa za a ce musulunci ya dace ya tashi ne da yawan fadace-fadace? La, ba addini da ya zo cikin aminci da kwanciyar hankali ya kai addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To shi sa bayan Allah, daga nan ya kamata ka tashi ka saya duk wani abin da za yi in dai bai shafi manzon Allah ba, oho, ku zauna lafiya, ku raba lafiya, ku tashi lafiya, ku yi barci lafiya. Amma in dai ya shafi manzon Allah, nuna kashin baya, ka nuna kafi zaci, ba za ka yadda wani abu ya tabi manzon alaihi salatu wassalam ba. Ko da wurin musulmi irinmu ko wani musulmi ko ba haka, kamar da wani makoci ya magana yana ce da a ce an yi kiyama, she ka tashi shehunka gashe na sai gabanka, she ga manzon Allah, in ka bi manzon Allah ka bi shehu, ka fita cikin aidar. Mene wannan zance? Wannan rashin hankali ne da hauka, ba lafiya. Tijaniya da muka sani ba haka ba ne. Shi yasa al'ummar musulmai, wannan ya kamata Tijaniya su fidda shi cikin su don guba ne. Hankali ya tashi aiki, hauka ne. Akwai masu na aljanai, kamar mai boka ne kurun da bokan ya masa yanzu boka ya ci shi. To ire-iren su kenan, rashin hankali ne. Wanda ya sa kai ka zama musulmi, kai karatu a cikin iliminsa har ka zama daukakakke, she shin nan ya zo she ka ce baka daraja shi domin yanzu ka samu shuhura. Kalla, in ji Shinqiti yana magana, ya ce qalla an tajida aliman intafa'a annasu bi ilmihi illa kana barran li asatizatihi. Yana da wuya kaga almajiri ya tashi, iliminsa ya yi umfani, an yi riban iliminsa, shi dai wannan almajirin nan ya kasance barran li asatizatihi, mai ladabi ne ga malamai da suka karantar da shi, to iliminsa ya yi umfani. Shi ke ba malamin da ya karantar da ka ba, annabin da Allah ke son sai fi kowa, ana batun shi, kai dan iska ka ce in an gane shi, in aka gane ka, in dai ba bi ka ba aka bi annabi an kamare shi. A lalle kan mahaukatai dai kan suka bi ka sun jaji, amma masu hankali dai in suka yi wasa da kai za ka jefa su jahannama ne. Allah ka samu duka mu kare lafiya. Shi yasa al'ummar musulmai, ko yaya aka yi shaida irin wannan. Walana fi sallallahu uswa. Shi yasa mu don kanmu manzon Allah shaida ya try ya nuna mana mu gani yaya aka defending shi.
Ha huwa dha yandubu li sahabati, ga shi da kansa yana cewa man yadhubbu anhu, wa zai defending shi, wa yakfi anil mushrikin, ya kuma kare shi ga barin mushrikai su kai zuwa gare shi. Fa yaqul man yarudduhum anna, wa zai nisantar da su ga barin mu? Shi ce walahul janna, yana da aljanna in yi haka. Bai saya wurin ba. Wata rana yana ce ma Hassan ibn Thabit, ya Hassan ibn Thabit, uhjumhum wa Jibrilu ma'ak. Jefa musu poem, aika musu maganganu masu zafi-zafi, Jibrilu na tare da ka. Bisa kan defending wa kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suke yi. Tallahi ma hamalat bi untha aw bi mithli Muhammadin untha, ba wata mace da ta taba ɗau ciki irin cikin Annabi Muhammad ba shi. Duk wani ba annabi da aka haife shi, ba wani mahaifa wankekke da Allah ya ɗaukaka tare da wannan mahaifan, shirka na tare da su, amma makwancin nan da annabi ya kwanta ba irin wannan makwanci a duniyan Allah gaba ɗaya. Me ya faru? Wala naral wala alwara kuf'an lahu. Gaba dai mutane irin Muhammadu ba su taba ganin shi ba, ba su taba jin shi ba, ba su taba samun shi ba, kuma ba za su samu irin Muhammadu ba hal ai kiyama. Laqad nala al-muhibbuna as-sadiqun, lalle kan masu son manzon Allah da gaskiya, as-sadiqun, da gaskiyan so ba irin namu ba, sun samu an-nasib al-awfa, sun samu rabo mai yawa min tawqirihi, saboda girmama manzon Allah kurum shi suka samu ɗaukaka. Fahalla minhu mahallar rihu wal jasadi, shi manzon Allah ya zo zauna mazaunin ransu da mazaunin jikinsu. Shi yasa sun yadda su rashi ransu don manzon Allah, sun yadda su rashi hannayensu, su rashi idanuwansu, su rashi kafafuwansu, su rashi yanayinsu don manzon alaihi salatu wassalam. Bayan Allah, bayan wannan kuma suka kuma samu daukakan zuciya da ido. Fawaqqaruhu tawqiran, shi suka girmama manzon Allah bala'in girmamawa. Lam tara al'aynu mithla lahu mithla, ido bata taba ganin irin girmamawan da sahabbai ke girmama Annabi Muhammad. Ido da aka yi duniya duka bata taba ganin wani na girmama wani kamar kan da sahabbai ke girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ashe rashin girmamawan manzon Allah, ya kai bawan Allah, ka debi reshe, ribanka ya albace, wahalanka ya yi yawa, ba ka samun sauki a rayuwanka ta duniya. Ya kamata ka san haka, ya kamata ka gane haka. Yin haka ya sa ka kare lafiya gaban Ubangijin Allah madaukacin sarki. Al'umman musulmai, to daga nan muke gaya ma kowa cewa lalle kan bai yi ka dace shi ka ɗaukaka shi. To shi karan kansa kenan. She mu baro wurin, she mu sake dawowa. Wasafa sha'nuhum Urwata Thaqafi, Urwa Thaqafi wanda Qurayshawa suka aiko shi ya zo ya zauna a dace da ainihin yarjejeniya da za yi da shi da Suhail. A lokacin da suka zo, me ya faru a ranar Hudaybiya? Faqal, da Urwa Thaqafi ya koma cikin Qurayshawa, shi ce musu, ay qaum, ya kai mutane na, wallahi ina rantse da Allah, laqad wafattu alal muluk, na yi ziyarar sarakai na duniya, kuma kun sani a matsayina cikinku da kuma aika da kuke aika na wurin sarakan duniya, kuma na gan sarakai da ku ba ku gane su ba. Wallahi ma ra'aitu malikan, ban taba ga wani sarki, wani sarki mai daraja a wurin mutanensa, qat, a cikin yawo da na duniya, yu'azzimuhu ashabu, mutanensa na girmama shi mafi girmamawa, ma yu'azzimu ashaba Muhammadin Muhammada, kamar kan da mazowan mutane, bi ma'ana sahabban manzon Allah, suke girmama manzon Allah, ban taba ganin irin shi ba a rayuwa.
Iza takallama, yanzu ya wasafta musu lamarin. Ya ce iza takallama, izan manzon Allah ya yi magana, khafadu aswatahum, dukkansu shi kowa ya shiru. Shi muryan kowa ya shiru, ba ka ji kaman ba ma mutum wurin. Girman manzon Allah wurin sahabbai, in manzon Allah zai yi magana, shirum. In suna suni gabansa kaman yara ne ko wasu tsuntsaye da ruwa ya zubi kansu. Mushriki ke nuna ma 'yan wayensa mushriki darajar manzon Allah a wurin sahabbansa. Iza tawadda'a kadu yaqtatiluna ala wudu'i. Izan ya alwala, kadan ke ragewa don su doki ruwan alwalansa su yi tabarruki da shi, kamar za su kashe kansu ne wurin ruwan alwalan Annabi. Sa'an nan izan ya anin tufa miyau, ana kama miyau ne ana share jiki domin a samu albarka. Amma kai wasa wani kato ya tufa miyau ka je ka kama, to ciwon da zai buga ka ya fi corona. Ko ya yi alwala ka tare alwalan shi, ciwon da zai kama ka in an hada su AIDS da dukkan wani virus da aka taba samun su duniya duka, to naka original ne. Ba ka taba samun lafiya. Banda manzon Allah ba wani. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da karan kansu har suka mutu, da Abubakar, da Umar, da Uthman, da Ali, ba wanda aka taba ji ya tufa miyau wani sahabi ya kama, ba shi. Kuma komin darajanka, Abubakar ya fi ka. Komin darajanka, Umar ya fi ka. Komin waliyintakanka, Uthman ya fi ka, Aliyu ya fi ka, amma ba su taba yi ba. Shi sa, hey, kai kaka yi, kai kuma kaka talbe, don ciwo da dauda ka doki kuma shirka kuma jahannama in baka tuba ba. Shi sa al'ummar musulmai ya kamata a canza yanayin halinmu na yau da kullum don mu kai zuwa ga gaban Allah lami lafiya. Idan suka zo kofan manzon Allah, sahabbai suna ba mu labari, an baka dama in kai sallama ka gwangwaza ƙofa. To amma su sananin girmama manzon Allah, in suka yi sallama da akefansu suke taba kofan, ankefansu. Hakefa, ba da hannu ba, kamar da kai za ka zo gwangwan gwangwan, kamar kai da malam kuna da bashi. In ya bude ka ce malam na da tambaya, ba ladabi. Kullum ka saura kana tambaya, ba ka zama malami, don ba ka da ladabi. Wani zai maka tambaya, shi ya flashin ka. In ka call shi ce malam na da tambaya. Wannan ba adalci ba ne. Domin ka fi kowa sani ban da MTN. Ka fi kowa sani ban da Tigo. Ina biya ne kamar da kake biya. In ba kai ka biya nawa ba don za ka tambayi tambaya a wurina, to biya naka mana. Me yasa za ka yi min two in one? Sai ka ji bai dokan call ne. Me yasa zai doki call? Alhalin lambobin sun yi masa yawa. Alhalin ababa da ke ciki ana biya ne, kuma bai da wani biya da yake kamawa idan wata ta yi a cikin wani asusu ko na musulunci ko na wajen musulunci ko na kasa. Dubara ne kurum, da kyar ake samun hirfa, da kyar ake samun ta'am, da kyar kokon safiya ke kariya. Shi ababen ga su yau haka. Yau ina tune da na samu mutum ya zo min ziyara, shi don kansa ya ce, "Malam, wallahi call ya yi yawa, a rage." Ya ce ba za a rage ba. Domin ya gira, ina jin bayani, ina jawabi, ina jin bayani, ina jawabi, yana zaune ya ba awa 2 baya cap. Sannan na koma gare shi, muka soma fira game da yaron shi da ya zo da shi makaranta ya gudu. Muka kare, muna cikin magana kuma call ya sake zuwa. Haka kuma ya sake gani. To amma aikin ke, kamar da muke magana, data muke aiki da shi. Cikin studio muke aiki. Kudi ne ake ranta da shi. Kudi ne ake dacewa don ka ga wannan haske, wuta ya yi yawa. Shi yasa air condition an same ta 2.5 horsepower, tana buga wuri don ta yi gilasi a iya a zauna. In ba haka ba, wutan da ke ciki shi ne zai zamo funo kan mu fita mun zamo tea bread. Ashe wannan duka yana gaya maka bai yi a yi aikin Allah ba tare da kai ba. Kai da kake saurara yanzu, in ba ka da data ba zai yi ba. Sabida data a iya a samu komai sai daidai.
Ba wani network da ba mu da shi nan ake ainihin sassake data don komi ya daidai. To Allah ya sa ni da kai duka rabo ne na aljanna muke fama da shi a cikin wannan lokaci. Al'umman musulmai, daga nan, kanu yukthiruna as-salata was-salama alayhi. Sahabbai sun kasance kowane second gashi zaune suna ganin shi, amma sai su ce, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta wa rahimta ala Ibrahim. Suna ganin shi, gashi shi da su suke fira, suna cin abinci, suna zuwa yaki, suna kai da kawowa, amma suna masa salati. To in dai su da shi ne, shi suke wannan. Ashe ni da kai da ba mu san shi ba ko muna son shi, kan shi za mu samu tsira. Ashe ya kamata mu kara more domin mu kara kusantan shi kuma more da yawan salati da sallama kamar kan da sahabbai ke yi. Ya ku tattara mutane. Wala yadhkuruna bismi mujarrada, kuma ba kiran shi da sunansa Muhammad. Kalla, sahabi yayi kadan. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Wannan hani ne daga wurin Allah. Kada ku sanya kiran manzon Allah kaman kiran kai da yayanka da kaninka da ubanka da wani. A'a. Duba rafaninsa babba, bi ma'ana ya girmi babansa Abbas ibn Abdul Muttalib, inda ake aikin gina ainihin masallacin manzon Allah a Madina, shi ma yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, kuma ya manyanta. Sahabbai suka yi ma suka ce, kai, da kai da manzon Allah wane ne babba? Shi ya ce musu, shi ne babba, amma shekaru na fi nashi. Kaga ladabi ko? Annabi ne babba, amma nawa shekarun ya fi nashi. Gaskiya annabi babba ne. Don tun da babba ne bisa kan Annabi Adam, tun da babba ne bisa kan Annabi Ibrahim, tun da babba ne bisa kan Annabi Nuhu, tun da babba ne bisa kan Annabi Musa, tun da babba ne bisa kan Annabi Isa, lalle kan ya girmi ainihin wani ubansa da ake sanin shi da suna duka hal a yi kiyama. Daraja ne wanda ya bashi shine Allah. Allah kai mana wannan baiwa kuma ka sa mu kare lafiya. Bayin Allah, to shi yasa min wajib mahabbatihi, na ga cikin ainihin son ainihin manzo alaihi salatu wassalam, azabbu an ashabihi, ka defend sahabbansa. Ashe ba annabi kadai za ka defend ba, a'a, har da sahabbansa. Za ka defend annabi, ka defend sahabban annabi. Za ka defend annabi, ka defend sahabban annabi. Al'umma musulmai, wa ala ra'sihim, manya-manya wayanda za ka fara defend cikin sahabbai su ne hudu da annabi ya mutu ya yarda da su. Bayan hudu kuma sai shida da annabi ya mutu ya yarda da su. Hudun da shidan su suka hadu suka yi asharal mubashshirina bil janna. An ba su aljanna tun suna duniya ba su mutu ba. Shi sa son su da defending su ya zama dole, ya zama dole, ya zama dole. Al'umman musulmai, to daga nan, li'anna al-qadha fi sahaba, zarge da wani maganan banza cikin sahabban manzon Allah, ka qadhun nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar zargin manzon Allah ne, ba bambanci. Fahum khassatu, domin su ne wanda Allah ya duba zuciyan duniya duka, bai ga zuciya mai kyau da zai iya zauna da manzon Allah kamar zuciyan sahabbai ba, shi annabi Allah ya zabe su ya bashi. Suka yi zaman ikhlasi da shi kuwa. Wannan ikhlasin ya sa addini ya kai ka har yau kai ma kake sallah, har ka samu wani akida wai sunan shi Shi'a, kana bi kana zargi waɗanga mutane. Ba ka zama mutane da wannan abadan dar. Ka canza. Bayin Allah, daga nan, wa min lazim mahabbati sallallahu alaihi wasallam, na ga cikin tilasta nuna son manzon Allah, azabbu an ummahatil mu'minin. Ka defend iyayen mu'minai tun daga Aisha, Khadija, Hafsa, Sauda, ga su nan dukansu, kaka yadda wani maganan banza a kansu, ka defending su har ko ga mutuwa ka mutu. Domin defending su, defending manzon Allah, defending manzon Allah, defending Allah, defending Allah, aljanna ita an riba. Allah kai mana wannan matsayi. Al'umma musulmai, su kuma matan nan, in gaba-gaba cikinsu su ne waɗanga mutum uku. Khadija, uwar gida kenan, matan farko, Hafsa, Aisha.
Annabi bai wasi da waɗanga mata ba, domin abokansa guda biyu, to wannan ainihin abokansa masu daraja guda biyu, yaransu kenan Annabi ya doki.
Allahu Akbar.
Ya za su zama 'yan banza? Duba hikiman da Annabi ya amfani da shi. Annabi ya karɓi mata biyu wurin manya-manyan sahabbansa, ya doki mata uku ya ba manyan sahabbansa. Ashe sun zama mutum guda, bai yi ka raba wani da wani, don jinin ya shiga fita. Annabi ya karɓi biyu wurin Umar, ya doki biyu ya ba Uthman da Ali. Ashe wannan na nuna maka kamar lalle kan tun da an yi haka, ya kamata ka gane ba daidai ba ne ka yi wani tafiya ko ka yi wani abu mai kama da raini ga wani ɗayan cikinsu, ko anin sahabbai ko matattakin Manzon alaihi salatu wassalam. Bayin Allah, sa'annan ita Nana Aisha da ta zamo abin wasi a bakin 'yan Shi'a, gaba ɗaya malamai sun tabbatar bayan saukan innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabu sharran lakum, sun tabbatar dukkan wanda ya mata kazafi ya zama mushriki kuma kafiri. Gaba ɗaya da sarahan wanga aya da Allah ya magana a kanta. Shi sa a sa hankali wurin maganar Nana Aisha ba tare da ilimi ba, za ka fada cikin hushin Ubangijin Allah, kuma fada cikin hushin Ubangijin Allah bai zo maka alheri. Domin Allah ya wanke Nana Aisha daga can sararin samaniya guda bakwai, kuma ita ne mace da Annabi ke son ta yafi kowa, kuma ta kuma fito kuma wurin masoyinsa wanda ya fi kowa. Ashe Nana Aisha tana da ainihin sahami mai yawa wanda matattakinsa duka ba wanda ke da shi. Shi sa ya kamata mu sa hankali. Wa min wajibi mahabbati sallallahu alaihi wasallam, na ga cikin wajibin son Manzo alaihi salatu wasallam, azabbu an jami'il muslimin, ka defend 'yan wayenka musulmai umuman gaba da general. Kaka yadda a zargi musulunci kana wurin, kaka yadda. Kai da arna ne, shi suna zagin 'yan wayenka musulmai, shi ka yi shiru, kai ba musulmi ba ne. Kai ba ka son musulunci, kai ba ka son addinin Manzon Allah. In ba ka son addinin Manzon Allah, to ba ka son Allah. Don ba ka son sa, ba ka son Allah. Rashin son Allah kuma yana kai mutum ya fada cikin wutan jahannama. Shi yasa Allah ya mana kariya da irin wannan. Shi yasa a sa hankali, ya ku tattara musulmai. Ya kamata ka defend 'yan wayenka musulmai, khususan bare ma fi zamanin, a cikin wanga lokaci da jininmu ya zama halal. Kowa aka kashe bala'i ne, amma musulmi ne ba laifi ba ne. Kowa aka kashe in dai ba musulmi ba ne, to wanda ya kashe shi ya zama terrorist. Amma in dai musulmi ya yi kashi, ko da ya kashe armed robber, ya zama terrorist. Wannan inqilab. In dai musulmai na cikin wanga wahala, ashe dole ne musulmai mu defend musulunci mu, mu defend musulmai kuma. Shi sa malami na Malam Habib daga Takoradi, ina kai farin ciki. Hawa yana son almajiran shi su mu bai wasi da mu. Akwai shekhinmu, Sheikh Anas, lokacin da ya magana a Kumashi game da lawyer wanda ke Ankara nan, shi aka tashi ana maganganu ko ta yaya, ya tashi ya saya da iliminsa da sarautansa da kudinsa, ya ce duk inda za a ainihin shiga da Anas, to karya ne. Wannan shine defend musulmi da dan uwanka musulmi. Kana cikin mota zaune, bakin Bayahude ya kama mayafin musulma ya ja kan banza, daga can baya shi ka sha shi da mari wap! Ya ji cikin idon shi win, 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 bai gani daga nan ma mari ya fito. Domin kusa aka kafa, rigan musulma ta ja dan kwabirinta, ba katara ba, kwabirinta ya fita waje, shi kenan Annabi ya hada yaki. Annabi ya hada yaki. Al-Zahir Bibars, wannan sarki na biyu, cikin sarki na uku, afwan, cikin sarakan Mamalik da aka same su bayan mutuwan Manzo kamar shekara 500, waɗanda suka komo da ainihin musulunci suka aje ta ma'aji. Yana karshen duniya, ya ji mace ta kiraye shi cewa, "Bibars, ina kake? An doki min diyana mace, inda kai ne shugabanmu." Bibars ya tada yaki ne gaba ɗaya, Ya je kashe garin Nasara gaba da Kirista gaba daya, sabida mace daya na wata tsofuwa wanda take ce la ilaha illallah. Ashe bawan Allah, me zai sa musulmi ka rena dan uwanka? Sabida ball, sabida klubinka, sabida fatinka, sabida abokin kasuwancinka kafiri, sai ka rena dan uwanka musulmi, ka kuma aje shi ma'ajin reni. Kalla, kakka taba farawa. Ba abin da za ka kare, kariya ya samu daukaka, ya kai ka kare dan uwanka musulmi, don dole ne kare shi, kare musulunci, kare musulunci, kare manzon Allah, kare manzon Allah kuma yana jefa ka aljanna ne. Allah ka samu haka.
Amin.
Al'umman musulmai, bale wanga lokaci da muke ciki, in musulmi na kuwa wai yana mutuwa, shi ana buga gangami wai yana ba da reggae. In musulmi an samu kudinsa, aka tuce shi, aka damfare shi, shi a ce fai'u. Ga Amerika tana mana wannan. In an aika maka wani kudi mai nauyi yanzu ga na Western Union, sunanka wani Muhammadu Ibrahim, to shi kenan. Shi kudi ya saura cikin iska. La wanda ya aika maka a bashi, wala kai da aka aiko maka a baka. Dubara. Al'umman musulmai, wannan hali ne an tun ba mu labari tun jiya ba yau ba. Ya kamata mu sa hankali, mu yi la'akari don mu kare lafiya a cikin yanayinmu da muke ciki. Shi yasa na sai da zance nan sabida lokaci ta kwace. In ba haka ba, yau na so in ja sosai domin mu iya mu kare son manzon Allah cikin kwana 2 da ke gaba. To amma bayin Allah, idan kuka duba bisa ga kan ainihin wannan screen da kuke da shi, za ku ga lambobi guda biyu. Daga gobe tafiya muna son ku kira, ku yi mana mudakhala a ciki. Amfani da kuka samu cikin wannan karatu na son manzon Allah, da in kuna da wani kari da za ku kara, ko wani abin da muka sa ciki bai yi daidai ba, ku yi kokari ku ba mu shi. Direct call bisa kan WhatsApp, za mu ainihin appreciate insha Allahu ta'ala. Haka karatu da ya saura na kwana 3 har mu kare, muke so mu yi tare da ku. Ko kuwa a'a, ka yi ko ki yi magana bisa kan WhatsApp, ki aika ma wanga lamba guda biyu. In muka zo muka zauna kan karatu, za mu ji su don mu karu da kai, don mu karu da ki. In so mu duka mu yi musharakan lada, domin almutakallim was-sami' sharikani fil amal. Da wanda ke magana da wanda ke ji, dukansu aiki dai suke yi, shi sa ladansu daya. Ba wai na zauna na yi nazari, na kawo, na yi kaza, shi sa na fi ku lada. A'a, garadin shine in yi magana, garadin shine ku ku ji, ko ku yi aiki da shi ko ba ku yi aiki da shi ba. Na samu ladan yin magana, ku kuma kun samu ladan ji. In kuka yi aiki da shi, in kuma samu ladan aiki da kuka yi da shi. In kuka yi aiki da shi, kuma kuka samu ladan aiki da kuka yi. Ashe wannan na nuna mana lamarin ba karamin abu bane. Domin in mun fita kan son manzon Allah, wasu issues ne da ke kan manzon Allah muke son mu ainihin tantance su har wannan Ramadana ta kare. Shi yasa she da ku abin zai yi ban sha'awa. Da yake ba mu ganin ku gabanmu, amma mun san kuna da yawa. Through abin da na'urori ke gaya mana, kun kai mutum 10,000, kun kai 5,000, kun kai 4,000, kun kai 3,000. To 3,000 nan muna bukatan 100 kadai ko 50 ku yi mudakhala, in so ku nuna mana wani bangare cikin bangarorin da ya kamata a so manzon Allah, amma ba so shi ba, sha ku duki soyayyan aka ba wani. Don mu cakulo wurin, mu gyara, mu warware. Ban son in za mu yi manzon Allah bisa kan shi wurare haka, mu bar wani wuri. Ya kamata mu zo da duka mu aje, kowa ya kasa ya kwashe. In so kai don kanka kuma ka lura, ka kula, ka gane kaman in dai lalle kan abin da kake yi bai dace da son manzon Allah ba, to magana da muka yi maka ya yi maka clear. She kai ma ka yi kokari ka kwaikwayo. Ko kana da wani shakka da ya yi maka duhu cikin maganganunmu, to mun bude maka kofa. Zo mu duka mu gudu tare, sa'annan mu tsira tare. Zo mu duka mu nemi aljanna tare, sa'annan kuma mu samu yardan Allah tare. Wannan shine abin da ya hada mu a wannan farfajiya mai albarka. Na sayar da zancen mu nan, insha Allahu ta'ala. In koma bisa ga kan Malam Fuad, ya so ya wrap up mana wannan zama. Wa jazahullahu khairal jaza.